الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 27 ne ga watan Rajab, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan biyu shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da karatun littafin Ashifa na Alƙadi Iyad mai suna Ashifa bi ta'arifi Huquqil Mustafa na shehun malami Alƙadi Iyad. Wanda suke bibiye da mu, ɗazu bayan sallar la'asar ko azahar na ba da sanarwa cewa zan tattauna wata matsala a wannan masallaci da akari da ababen da suke faruwa a yanzu, saboda ilimi amana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka da waɗanda ya sanar da su wani abu. So da yawa daga cikin mutane ko waɗanda suka sa riga ta karatu, in matsala ta taso, saboda suna gudun zagi da cin mutuncin mutane, ƙiri-ƙiri suna ji suna kallo ga abin da yake na daidai ba sa iya faɗa wa mutane. A wanda kullum ina faɗa yana cewa matsalar in irin wannan ta taso, kana ɗayan biyu ne: ko dai ka faɗa abin da yake na daidai ku zauna da Allah lafiya, ko ka ƙi faɗa ku saɓa da Allah ku zauna da mutane lafiya. So sai kowane mai karatu sai ya duba sai ya ga wanne ne ya fi mai sauƙi: ka faɗa abin da yake na daidai ku saɓa da mutane a zauna da Allah lafiya don ya ɗora maka amana ka isar da ita, ka saɓa da Allah don ku zauna da mutane lafiya, wanne ne ya fi maka sauƙi? A wani malami daga cikin malamai, wanda ina ganin in za ku tuna lokacin da matsalar Falastinu ta fara, nan majalisin yana daga cikin majalisoshin da muka yi kira, muka faɗa a kan namba cewa a taimaka, kuma mutane suka taimaka. To, ƙadiyya ta Falastinu asali ƙadiyya ce ta duk musulmin duniya, ba ƙadiyya ba ce da take da alaƙa da wata ƙungiya. So kuma na faɗa na ce a tarihin duniya mutum biyu ne suka taɓa tahariri 'yantar da Baitul Maqdis a hannun waɗanda ba musulmi ba, daga Sayyidina Umar ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida, sai Salahuddin al-Ayyubi. Umar ɗin nan da 'yan Shi'a suke ce masa munafiki, an gane? Na ma so in zo da littafin Alburhan fi tafsirin Qur'an, mantawa ne, amma ba mamaki watakila karatunmu na gobe zan yi shi ne jaula yawo cikin littattafan tafsirin 'yan Shi'a. Can kuma gobe ka ji me zan faɗa a can. So daga Sayyidina Umar sai Salahuddin al-Ayyubi, su kaɗai ne suka taɓa taharirin Baitul Maqdis ko Baitul Qudus daga hannun Yahudu. Muka faɗa muka ce tun da Shi'a take a duniya ba ta taɓa haifar ɗan da ya taɓa ‘yanta wato ɗakin Ƙudus daga hannun Yahudu ba. In kuma akwai wannan ɗan da Shi'a ta haife shi, su faɗa mana. Mu dai mun faɗa musu guda biyu yanzu, Salahuddin al-Ayyubi. Kuma Salahuddin al-Ayyubi da ya zo, daga cikin mutanen da ya faɗa da su a duniya bayan Yahudu, 'yan Shi'an suna daga ciki. Wanda Jami'atul Azhar da kuke ji, ai Fatimatu Zahara ce da ke Misra. Salahuddin al-Ayyubi shi ya zo ya kakkaɓe su, amma da yake Ahlus Sunna ba makiya Ahlul Bait ba ne, haka aka bar wannan sunan. Dama sunan na Fatima ba mu da matsala da shi. So daga nan sai tarkata wai an ga ƙoƙarin da yake, wanda sanda ya yi kira ya ce a ba da gudunmawa, da ala gudunmawar da aka baya a ƙarƙashin shi, Ahlus Sunna ne suka ba da ita ko 'yan Shi'a ne? Saboda 'yan Shi'a dai ba za su yadda su ba da gudunmawa ƙarƙashin shi ba.
Kuma alhamdulillah mutane sun yi ƙoƙari don an tara kuɗi sama da miliyan 50, wanda a wakilinsu ya zo nan, ambasadansu aka yi abin nan. To kwatsam sai aka ce an gayyace shi wai zai je Iran. Da ya je Iran ya dawo, ba ruwan kowa da shi. Kuma da ya dawo, abin da yake da alaƙa da musulmin shi ya musu bayani, ba ruwan kowa da shi. To yana dawowa sai ya zo ya tattauna matsaloli guda kusan 10. Matsala ta farko a bayani da ya fitar mai minti 19 da saƙon 59, a cikin nukɗoɗin da ya tattauna, nukɗa ta farko ya zo yana fassara ayar da asali kan Yahudu take magana, wanda da su ake rigimar ƙarƙashin fa'afu anhum wasfa. Sai ya nuna cewa 'yan Shi'a suna da karkacewa a aƙidarsu, amma a yi musu afuwa, a kau da kai a kansu. Sai ya zo ya nuna cewa a cikin ahalus sunna a nan ake samun munafukai. Sai da ya faɗi sifar ahalus sunna. Lokacin da na ɗauko matsalolin nan, ban kira suna ba ko murya shi ban saka ba saboda maslaha, sai kawai na ɗauki nukɗoɗin. To da yawa daga cikin 'yan uwa da ba su san dalilin da ya sa ne maganar ba, sai kawai suka ɗauka saboda kawai na ga hotonsa ya je Iran ne kawai na zo na fara raddi. To wasu da yawa tun da na tura musu maganar suka saurara, har yanzu ba su iya sake cewa komai ba. To ka zo sai da ka faɗi sifar ahalus sunna cikakkiya tsakanin ajiye gemu da ɗage wando da asawaki da rawani, sai ka ce cikin ahalus sunna ake samun munafukai. A magana ka sai ka nuna a yi alaƙa da 'yan Shi'a a kau da kai, amma kuma kana cewa cikin ahalus sunna ake samun munafukai. A lokacin da kake cewa cikin ahalus sunna ake samun munafukai, kaga wanda ke saurara abin da ake so a sa mai kin duk wani ahalus sunna, sannan a kusanto masa da 'yan Shi'a. Nukta ta biyu da ya yi magana, ya nuna cewa duk duniya yanzu babu inda ake girmama malaman musulunci sama da ƙasar Iran, saboda shi da ya je ya shiga ko visa ba a buga masa ba a jikin international passport ɗinsa, kawai yana zuwa aka ce masa ya wuce. Don Allah, da maganan cewa cikin ahlus sunna ake samun munafakai da wannan nukta ta biyun, dala suna da alaƙa da abin da ke faruwa a Falastinu? Ba su da alaƙa. To sai nuna haka, wanda mu mun san yadda ƙasar Saudiya ta girmama Malam Abubakar Gumi, kuma mun ga samara amfanin da ƙasar Saudiya ta fitar ta hanyar malaman da ta ciyar suka yi karatu, irin su Professor Mansur Sakkwato ga sanan, kai hatta Malam Jafar ai samara ne ko, irin su Malam Alasan Sa'id wanda shine mataimakin shi akan kujerar, irin su Dr. Sani Birnin Kudu, irin su Malam Ibrahim Disina, irin su Dr. Abdullah Gadon Kaya, irin su Malam Abdulsalamu Baban Gwale, irin su Malam Ishaq Yunus Almadani anan, waɗanda la tu'addu wa la tuhsa, wanda samara ne na abin da intaji ne wanda ƙasar Saudiya ta fitar, wanda ta ciyar da su. Amma tare da haka sai aka ce wai ƙasar Iran ta fi girmama addini da malaman addini. Nukta ta uku cikin maganganun da ya yi, sai nuna cewa da ya je ƙasar Iran ya samu cewa an zo taro, shugaban ƙasar Iran ya zo zai yi wato salati. A cikin salatin sai yana cewa wai wa'ala a sahabatihi, akan sahabban Annabi almardiyi na waɗanda suke yardaddu. Sai ya ce to shi Iran ta fara canja alƙibla dangane da Shi'a. To tun da suna la'antar sahabbai, yanzu kuma suna cewa Allah ya yarda da sahabbai. Kaga saƙon da ake so a isar maka, kai ma tun da ta fara canza alƙibla akan sahabbai, kai ma ka fara canza alƙibla akan wa? Akan Shi'a. Wannan gabar da ya tattauna, dan Allah tana da alaƙa da halin da muke ciki na ƙadiyar Falastinu? Ba su da alaƙa. Nukta ta huɗu da ya tattauna a wancan jawabin nashi shine wai ya buɗe gidan rediyo ya saurari wani malami ko gidan TV yana karatu akan Shi'a. Su wai daga nan sai ke cewa wai duk kowace irin sifa za ka iya ba ahlul baiti ta yabo, amma kada ka ba su sifar Allah. Saboda ka sai ya ce kaga tauhidi ya fara shigar su. Nukta ta biyar Sai da ya yi bayani sai ya ce ina ruwanka, saura kuma bayanin da na gama ka ce suna da wata aƙida sunanta taƙiyya. Ina ruwanka da taƙiyyarsu? Wanda taƙiyya a addinin Shi'a sun ce 9 over 10 na addini akan taƙiyya ya gina shi. Shine in zo ina mu'amala da kai in bayyana maka abu a zahiri, amma kuma ba shi ba ne abin da na yadda da shi. Yawa, abin da na yadda da shi daban, abin da kuma zan maka mu'amala da shi daban. Sai ya ce ina ruwanka da taƙiyarsu? Ba ruwanka da taƙiyarsu. Nukta ta shida sai ya ce wai mu ba mu san ƙasar Iran ba, mu da ke rayuwa a arewacin Najeriya. Wai Inyamurai su suka san amfanin ƙasar Iran, saboda suna zuwa su siyo taya, su siyo injin oil. Ku duba fa ku gani, dan Allah, 'yan kasuwa nawa ne a Najeriya suka yi kuɗi da Saudiya da Kuwait da Dubai kai? Lala, me yasa bai yi maganan kasuwancin Saudiya ba da Dubai? Wanda na tabbatar ba yadda za a yi Dubai an yadda cewa tana daga cikin santa ta kasuwanci a duniya. Ya aka yi bai faɗi Dubai ba? Dan Allah, maganan cewa Inyamurai na zuwa su je su siyo taya da injin oil a Iran, wannan matsalar tana da alaƙa da Falastinu? Ba ta da alaƙa da shi. Nukta ta bakwai cikin maganganun da ya dawo daga Iran ɗin nan, sai ya ce wai Ahlus sunna, wai rigima ake yi tsakanin Shi'a da sunna, wai yadda yanzu 'yan Shi'a ke zagin sahabbai, mu ma an yi lokacin da muna zagin Sayyidina Ali, kuma akan mumbarori haka ya faɗa. Ya kawo kissa ta ƙarya wanda na san duk kun san ta shahara, cewa da ana zagin Sayyidina Ali akan mumbari ƙarƙashin gwamnatin Banu Umayya, sai da Umar ɗan Abdulaziz ya zo ya hana. Daga nan sai ya musanya ta da inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Wanda na ce wannan kissa ƙarya ce, babu inda ta zo a littattafan tarihi sai a cikin Alkamil na Ibnu Asir, kuma da sanadi mara inganci. So sannan na ce a matsayinsa wanda ya ce yana bin mazhabar Malikiya, ko kun san cewa karanta wannan ayar a mumbari ranar Juma'a, abin da Malikiya ta tabbatar shine ya saba ma amalu ahlul Madina? Ya cikin me yasa ya soke sitti Shawwal? Ba ya ce saboda Maliku bai taso a Madina ya ga ana yi ba? To ai haka Maliku bai taso a Madina ya ga a huɗu ba ana karanta inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba ba. Ya aka yi wannan ya saba ma amalu ahlul Madina ya ɗauko ya yadda da shi? Ya aka yi soke sitti Shawwal kuma ya saba ma amalu ahlul Madina? Tare da sitti Shawwal hadisi ne ingantacce cikin Muslim, shi kuma wannan tarihi ne mara sanadi, amma ya gaskata abin da yake isnadi ne mara sanadi, ya soke abin da yake da isnadi ingantacce. Wannan ita ce nukta ta bakwai. Dan Allah, ka zo ka hau mumbari kujerar Malam Abubakar Gumi, kana faɗa kana cewa Ahlus sunna su ma suna zagin Sayyidina Ali, an yi wannan lokacin. Tsakaninku da Allah, wannan wakiltar sunna ko cin amanar sunna? Cin amanar sunna. Ita ce nukta ta bakwai. Nukta ta takwas da ya tattauna, sai ya ce wai al'imamu Ibn Kasir ya cire Sayyidina Ali daga cikin Ahlul Baiti. Sai ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya, wanda cikin karatuttukan da nai na faɗa na ce asali kuskure aka samu na ɗaba'a, maɗaba'a wajen bugu waɗanda suka buga wannan. Amma abin da ya tabbata cewa al'imamu Ibn Kasir ya kawo cewa fa inna akthar al-ulama'i ala annahum adiya'u wa Ali bin Abi Talib min ahlil baiti. Saboda wannan matsalar sai da ta kai malamai suka duba hatta maktub, rubutun hannu na al-Imam Ibn Kasir, cewa abin da ya rubuta da hannunsa kenan. To sai aka samu kuskure na wasu maɗabu'o'in, sai suka buga cewa wa Ali bin Abi Talib laysa min ahlil baiti. Sai ya zo kan mumbari na Malam Bakar Gumi yana faɗa cewa wai Ibn Kasir ya cire Sayyidina Ali cewa bai cikin Ahlul Baiti. Tare da in ka koma Albidaya wan Nihaya da tafsirin shi guri biyu na kawo aqidar Ibn Kasir shine al-Imamu Sayyidina Ali yana daga cikin Ahlul Baiti. Dan Allah, kana musulmi Ahlus sunna, sanda aka ce maka ga wani babban malami da duniya ta san shi ta fuskar tafsiri yana da alkhairi, sai aka ce maka ya ce Sayyidina Ali bai cikin Ahlul Baiti, dala wani saƙo ake so a isan maka? Abu na farko, dole zaka ji cewa ka fara kin wannan malam.
Dan za ka ɗauka cewa abin da ya sa ya ce Sayyidina Ali bai cikin Ahlul Baiti, to ta yi ƙin Sayyidina Ali ne ya sa ya ce Sayyidina Ali bai cikin wa? Bai cikin Ahlul Baiti. To wannan tana daga cikin nukɗoɗin da ya tattauna bayan da ya dawo. Sannan nukta ta tara, sai ya ce wai zagin sahabban Annabi ba kafirci ba ne, fasikanci ne, sai dai idan wa ɗan Shi'a ya kafirta su, to lokacin sai ya zama kafiri da kafirtawarsu. To duka guda biyun akwai a gurin 'yan Shi'a. Sahabban Annabi munafukai ne, munafuncin da yake mai da mutum kafiri. Kuma wa ala ra'asihim Abubakar da Umar dawa. Ɗazu wanda suka bibiye na ai na saka murya shi wannan na Zariya da ya karɓe shi suka sha shayi. Gashi yana tsine ma Abubakar, yana tsine ma Umar, yana tsine ma Usman. Sannan cikin abin da ya faɗa sai ya ce nukta ta 10, wai dalilin da ya sa ya ce wai a cikin ahli sunna ake samun munafikai, wai saboda shi ɗan bid'a in ya riga ya bayyana maka bid'arsa, ka jifa, wai ya zo yana so a haɗa kai da maganan wa atasimu bi hablillahi jami'an. Kana kiran ɓangaren ahli sunna, kana cewa a nan ake samun munafikai, kuma kana so a haɗa kai. To lala faɗa min ya za a haɗa kan? Eh, to sai ya zo yana faɗa wannan maganan cewa a wai saboda ɗan bid'a ya bayyana maka bid'a, shine ce ɗayan biyu zai faru. Ko dai da ya je Iran, yanzu duk fa maganan nan da nake wani fashi, yanzu ni ina maganan sahabbai, shi ba girman sahabban Annabi yake halattuwa a zuciyar shi ba, girman wannan malamin yake halattuwa a zuciyar shi. Wanda ni na tabbatar da cewa ba wani malami a doron ƙasa a yanzu da ba za a iya yin addini babu shi ba. Amma wallahi ƙarya kake ka ce za a addini ba sahabbai. Shi yasa Allah ya haɗa hanyar su da tashi, ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Wayannan mu'minan da Allah ya fara faɗa ya haɗa hanyar su da tashi, su ne wanda Allah zai kira ya ce ya ayyuhan nabi, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce la tadkhulu buyutan nabi. Kaga ya kira masu imani sannan ya haɗa su alaka da gidan wa? Gidan manzon Allah. Wa'annan masu imanin su ne wanda suna zaune gaban Annabi, Allah zai nuna su ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Wa'annan masu imanin su ne wanda Allah zai ce wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Wa'annan masu imanin su ne wanda Allah zai ce walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Ha a cikin maganganun shi yana cewa in ka je lahira Allah zai tambaye ka Abubakar da Umar ne, daga cikin maganganun shi. To wannan duk yana daga ciki. To kuma duk gabaki ɗaya idan ka tattara ana yin wannan da sunan fiƙihu. Da yana daga cikin wanda suke ta ƙoƙarin cewa za a mai da mutane zuwa ga fiƙihu. To kullum mutane muna so su gane fiƙihu guda biyu ne: akwai alfiƙihul akbar, sannan akwai alfiƙihul asgar. Jiya a karatunmu na faɗa, na ce ta'arifin da da yawa suka yi fiƙihu cewa huwal ilmu bil ahkami shar'iyya al amaliyya, na ce wala wannan ta'arifin kuskure ne, domin itilaƙin kalmar fiƙihu a Ƙur'ani da sunna ta ƙunshi aƙida farko kafin aiki na gabbai. Kuma na kawo guri har waje kusan guri 20 a cikin Ƙur'ani, kuma na kawo hadisin Annabi Muhammad. Na ce wannan dalilin yake sa kana iya ganin malami yana iya fassara maka littattafan fiƙihu amma bai da aƙida mai kyau. Ana samu ko ba a samu? Duk fiƙihun da mai shi zai fahimci aiki ba. Yanzu sallah idan za mu zo mu yi ta, ba ta ƙunshi abu biyu ba: akwai aiki na gabbai ko sannan akwai aiki na zuciya. Idan zuciyar ɗan adam ta lalace, ko ya zo ya yi sallah a zahiri, dan Allah sallan za ta mai amfani a lahira? Ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. To wannan na yi shimfiɗa ne, ina so in yi magana akan wannan gabar na abin da ya shafi. To yanzu mai malamai suka ce dangane da abin da ya shafi, dan daga ƙarshe ya koma yana cewa wai wayanda suke magana akan rikicin Shi'a da sunna wai 'yan zafin kai ne. Yana so ya nuna har yana kawo ƙadiyar fa cewa wai abin da ya fi faru a baya lokacin da Izala aka kafa ta. Yana cewa ku duba fa abin da tuhumar Ahlus sunna aka yi, Wanda a lokacin da ake tuhumar ahlus sunna, hadda mahaifinsa cikin wanda ake tuhuma da yana koya ma ahlus sunna rashin kunya. Tunda ai abin da ake cewa a lokacin, cewa ake yi yan izala ba su san girman iyayensu ba. A cikin ƙarece-ƙarecen da ake, sai a ce ai wani ya sai nono ya ba mamasawa, wai sai ya kawo wannan a matsayin cewa ai gashi ana faɗa, sai ce wai teyu ɗin, wai teyu abin ya faru, wai teyu abin ya faru. Wannan duka yana faɗa muku magana ce da ya yi ta akwai muryarsa da kono. To shine yanzu nake so, musamman waɗanda ake kira 'yan boko, na faɗa na ce ku daina ruɗuwa da a ce mutum kawai na dakta ne. A'a, tun da ku 'yan boko ne, a ƙa'ida ta karatu kun san cewa ko ɗalibi project ya rubuta ya tafi defense, ana buƙatar reference. Magana kaza da kai ta, mai dalilin ta, daga ina ka samo ta? Ba haka ba ne? To in na yi magana, ya yi magana, ba kawai girmansa za ku kalla da shekarunsa ba. Ni ma ɗin da ka ga furfurar ba ta zo ba, lokacin zuwanta ne ba. Yawa, kuma na girme shi a fagen da'awa. Ni ɗin da kake gani na, kana gani na kaman yaro haka, dan tun kafin ya dawo daga karatu ya kan kujeran muke kan fagen da'awa. Ko da ya dawo akai ya same mu. To da haka kakka ɗauka cewa wai kana gani na haka ka ɗauka ko ɗan bana bakwai ne. A'a, Allah albarka ya mana, amma wallahi ko da ya dawo daga karatu, billahi lazi ya same ni a hanyar da'awa ya same ni. Su wannan shine. Sannan kuma mun ce idan ana maganan riga zuwa duniya ne, ai duk kowa shi dan ya riga shi ai, in dai dan adam ne a dolan ƙasa. Ba wannan ake kallo ba. To abin da nake so, duk lokacin da zai yi magana, to ya faɗi reference ɗin magana, ya ce littafi kaza a shafi kaza malam wane ya ci, ba kawai saboda yana babba ma ya zo yin magana ba madogara, ba littafi, ba shafi, ba komai. To yanzu shi ne nake so in faɗi mawƙifin malaman mazhaba guda huɗu, sannan sai in biyo da maganganun malaman malikiya, me suka faɗa a kan shi'a. Maji shin wannan maganan su ma malaman malikiyan da ragowar malaman mazahibu su ma 'yan zafin kai ne? Sannan mu ga cewa wanda yake cewa ana sukan malaman fiƙihu, wanda kuma ya soki malaman fiƙihu a babin aƙida, wanne ne suka sa tafi muni? Ko shakka ba za ka haɗa ba. Cikin wa'annan malaman, malami na farko shine al-Imamu Abu Hanifa. Mun san cewa al-Imamu Abu Hanifa an haife shi hijira na da shekara 80, ya rasu shekara 150. Tun a wancan lokacin yana da magana dai akan shi'a. A littafin al-Ikhtiyaru li Ta'lil al-Mukhtar na babban malami Abdullahi bin Mahmud bin Maudud al-Musali al-Balji ko al-Balhi, wanda ake ce masa Majaduddin Abul Fadl al-Hanafi. Wannan malamin ya rasu hijira 683. A wannan littafin, a mujalladi na 1, shafi na 58, da ya zo ya ce wa amma al-mubtadi'u, amma ɗan bida'a, sai ya ce fakana Abu Hanifa, Abu Hanifa ya kasance, ba shi bane malamin fiqh na farko, ai ya girma Maliku ko? Sai ya ce fakana la yara as-salata khalfa al-mubtadi, shi baya ganin halaccin yin sallah bayan ɗan biɗa. Qala Abu Yusuf, Abu Yusuf ɗaya daga cikin ɗaliban Abu Hanifa yake cewa akrahu an yakuna wato imamul qaumi sahiba bid'atin aw hawa. Yace ina kyamar shugaban da zai wa mutane limanci ya zama to dan biɗa ko dan son zuciya. Sai ya ce wa an Muhammad, haka aka karɓo daga Muhammad yake cewa al-Imamu Abu Hanifa ya ce la tajuzu salatu khalfar rafidi wal jahmiyya wal qadariyya. A wajen al-Imamu Abu Hanifa bai halatta ba ka zo kai sallah bayan ɗan shi'a. Wannan maganan nan tana cikin wannan littafin. To wanda bai halatta ba a zo a bi shi sallah, shine zaka zo kai haɗakar addini da shi. Wannan kenan. Magana ta biyu, wannan na taƙaita maganganun Abu Hanifa ne. Al-Imamu Maliku, mun san cewa al-Imamu Maliku ya rasu hijira 179. Al-Imamu Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirin shi, zan kawo maganganun ƙarƙashin Muhammadun Rasulullah. Da ya gama sai ya ce fakadhalika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama azarahu wa ayyadahu wa nasarahu. Haka sahabban manzon Allah, Allah ya ƙarfafa annabi da su, Sai ya ce fahum ma'ahu kashat'i ma az-zar'i li yaghida bihim al-kuffar. Sai ya ce wa min hadhihi al-aya, daga wannan ayan ne intada al-imam Malik rahimahullahu fi riwayatin anhu. Al-imam Malik ya cire da abin da aka ruwaito daga gurinsa bi takfirir rawafidi. Maliku ya ce yan Shi'a masu zagin sahabbai da la'antar su da tsine musu kahirai na anna ne. Alladhina yubghiduna as-sahabata radiyallahu anhum, wanda suke kin sahabbai. Qala, sai ce li'annahum yughidunahum, domin Allah da ya ce ya tattali sahabbai, sai ce dan ya ba kafiri haushi da su. Sai ya ce wa man gada sahaba, duk wanda sahabban annabi ke ba shi haushi, fa huwa kafirun li hadhihi al-aya, to kafiri ne da wannan ayar. Sai ya ce wa wafaqahu ta'ifatun min al-ulama'i radiyallahu anhum wal ahadith fi fada'il sahaba, kuma an samu malaman da suka yi wa al-imam Malik muwafaqa. Sai ya ce daga cikin hadisan da ke nuna falalar sahabbai shine radiyallahu anhum wan nahy an ta'arrud lahum bi musa'atin kathira, hadisan suna da yawa. Sai ya ce wa yakfihim, ya ishe su, sana'ullahi alaihim wa ridahu anhum, yadda da Allah ya musu da yaban da ya akan su. Al-imam Ibn Kasir ya sake kawowa ƙarƙashin tafsirin shi, ƙarƙashin in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, da ya kawo ƙarƙashin wannan lokacin da yake kawo maganganun tabi'ai. Kun ga haka ake karatu, in ce Ibnu Kasir ya ce, in faɗi littafi sai in faɗi shafi. Amma ba haka kawai ka zo ba da sunan kawai ka girmi mutane sai kai magana ta ilimi wacce ba ta da dalili, ba madogara. Sai ya kawo cewa Ibnu Abi Hatim ya ce da isnadi: haddasana Abu Zur'a, haddasana Usman bin Abi Shayba, haddasana Jariru an Mugira qala, sai ke cewa kana yuqalu, ana faɗar cewa shatmu Abi Bakarin wa Umar radiyallahu anhuma min al-kaba'iri, zagin Abubakar da Umar yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Qultu, sai na ce, in ja al-imam Ibn Kasir, wa qad dhahaba ta'ifatun min al-ulama'i, an samu wasu malamai wanda suka tafi ila takfir man sabba sahaba, zuwa ga kafarta duk wanda ke zagin sahabban manzon Allah. Sai ya ce wa huwa riwayatun an Malikin bin Anas rahimahullah. Wa qala Muhammad bin Sirina, ya ce abin da aka ruwaito daga al-Imam Maliku kenan, Muhammad ibn Sirina yana cewa ma adunnu ahadan, ba na tsammanin za a samu wani mutum yantaqisu Ababakarin wa Umar, a ce aikinsa shine taɓa mutuncin Abubakar da Umar. Ku duba fa ku gani fa, a ce mutanen nan fa duk doron ƙasa yanzu babu fa inda yake da alaƙa da a ce maka yana da alaƙa da aljanna sai gurin fa. Annabi ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Amma mutanen da ke kwance da annabi a gurin, amma kuma wani yana da aƙidar shi musulmi ne, amma yana kallon su a matsayin munafikai aka rabawa annabi, yana kwance da su a kabari. Sai yake cewa wa huwa yuhibbu rasulullahi, yana son manzon Allah. Sai ce rawahu Tirmidhi. Idan ka tafi cikin littafin al-Istizkar na Abu Umar Yusuf bin Abdullahi bin Muhammad bin Abdulbar bin Asim Annamari al-Qurtubi, wanda ya rasu hijira 463, a shafi na 17 yake faɗa, ya ce ƙala Malikun, al'imamu Maliku ya ce la yanbaghi al-iqamatu fi ardin yakunu fiha al'amalu bi ghairi al-haqqi, duk garin da ba a yin aiki da gaskiya bai kamata ka zauna a ciki ba. Sai ya ce was sunnati lis-salafi. Sai ya ce ra'awa Ma'anun an Isa wa ghairuhu an Malikin, Ma'anu ya ruwaito daga Isa da waninsa, annahu kana ya ƙulu, ya kasance yana cewa laisa liman sabba ashaba rasulillahi fil fai'i haqqun. Ba Allah ya ce a raba dukiya ta fai'u ba? To in an samu wani, inji Maliku, yana zagin sahabbai, to in an za a raba dukiya ta fai'u to ban da shi. Ya ce wa ya ƙulu, yana cewa qad qassama Allah ta'ala fi suratul Hashr, Allah ya raba a suratul Hashr lil fuqara'il muhajirina da kuma wallazina ja'u min ba'dihim. Sai ya ce wa man sabba man amarahu Allah, duk wanda ya zagi wanda Allah ta'ala ya umarnin an yastaghfira lahu, a neman masa gafara, fala haqqa lahu fil fai'i, to bai da haƙƙi a cikin dukiya ta fai'u. Yanzu wannan maganar da Maliku ke cewa wanda ya zagi sahabbai ga hukuncinsa, shi ma Malikun dan zafin kai ne.
Bai san abin da yake yi ba ne? To wannan kenan a cikin wannan kenan abin da ya faɗa. A cikin littafin Almuntaka, sharhi na Muwadda na Abul Walidul Baji. Baji ya rasu hijira 474. A littafinsa Almuntaka a mujalladi na 7 shafi na 206 da ya ce an ruwaito daga Sahanun. Sahanun ba yana daga cikin malaman Malikiya ba? Ya ce man kafara al-khulafa al-arba, duk mutumin da ya kafarta khalifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Sayyidina Ali, ya ce yuqtal wa yu'addab, kashe shi za a yi a ladabtar da shi fi ghairihim, idan wasun su ya zaga, amma in su ya zaga sai ce a kashe su. Sai qala, sai ce Abul Qasim al-Jauhari rawa Ma'anu bin Isa sami'tu Malikan yaqulu laysa liman sabba ashab rasulillahi fi a hadha al-fai'i haqqun. Sai ya kawo wannan har zuwa ƙarshe. Sai yake cewa wa innamal fai'u li ha'ula'i thalathati al-asnafi, ana ba da fai'u ne ga wayannan ɓangaren guda uku: muhajir, wanda mun ce babu su yanzu a duniya ko, ansar babu su ko, sai wallazina ja'u min ba'dihim, wanda ya zo bayan su. Aikin da Allah ya saka shine yaqulun rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna, Allah ka gafarta min, sannan Allah ka gafarta mu ƴan uwanmu da suka riga mu zuwa lahira da imani. Sai yake cewa wa qala Hisham bin Ammar sami'tu Malik bin Anas yaqulu, na ji yana cewa man sabba Ababakarin wa Umar, duk mutumin da ya zagi Abubakar da Umar, juli da ai masa bulala. Wa man sabba Aishata, wanda ya zagi na Aisha, qutila, a kashe shi. Qila lahu, sai aka ce walima yuqtalu fi Aisha, dan mai in mutum ya zagi na Aisha za a kashe shi? Qala, sai ce li anna Allah azza wa jalla yaqulu, saboda Allah yana cewa yu'idukum Allahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. Allah yana muku wa'azi. To wallahi na so in zo da Al-Burhan fi tafsirul Qur'an, manta ne, amma ku biyo makaratun gobe. Abinda zai baku mamaki, kun san maganin innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tasabu sharran lakum, lalawa aka yi makazafi ba na Aisha Allah ya kuɓutar da ita ba? To na rantsi da Allah, abin da yake rubuta a littafin Shi'a, wai na Aishan ita ce ta yi wa Mariyatul Qibtiyya kazafi, akan ta ne ayat ta sauka. Ku fahimci akasi, ba wai ayat ta sauka ba ne dan ta tsarke na nawa, a'a, na Aishar ita ce ta yi ma wata kazafi. To akan na Aisha ne aka saukar da innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Gobe za ka ji ruwaya yadda take a littafin su na tafsiri, cewa wai akwai, kun san Mariyatul Qibtiyya, wai tana da dan uwa yana zuwa wajen manzon Allah, ta zo ta kawo ƙara na Aisha, take cewa wai wannan dan uwan yana zuwa ya alaka da Mariyatul Qibtiyya mara kyau. Da ka ji ƙazantar da ke cikin littattafan Shi'a, wanda kuma ga littattafan nan suna bugawa suna yaɗa ma duniya. To wannan kenan. Sai ya ce famarrama hadin mutumin da ya jefe ta, faqad khalafa alquran, ya saba ma Qur'ani. Wa man khalafa alqur'ana qutila. Haka malamai suka ce duk mutumin da ya inkarin subantakar sai na Abakar, billahi ladhi kafiri ne, dan ya ƙaryata sarihin Qur'ani. Allah ne ya faɗa, ya ce idh yaqulu li sahibihi, sanda ya ce ma ainihin wato abokinsa. Wannan duka kaga a littattafan malaman Malikiya ne, wanda wani malamin yanzu kusan shekararsa 1000 baya duniya. Idan ka tafi littafin Albayan wa Tahsilu wa Sharh wa Tawjih wa Ta'lil lil Masail al Mustakhraja na Abul Walid Muhammad bin Ahmad bin Rushd al-Qurtubi, wanda ya rasu hijira 520, a mujalladi na 4 shafi na 174, da ya zo al-khuruj ila ardi shirki fil barri wal bahr lit-tijara, fita ƙasar da yake ta shirka ne a tudu ko a teku saboda kasuwanci, da kuma littafinsa al-muqaddimatu, wato al-muqaddimatu nashi, da ya zo wannan sai ce ma ja a fit tijarati ila ardil harbi, abinda ya zo akan wato fita kasuwanci wajen ƙasar da take akwai abokan gaba ana faɗa. Wa wajhul karaha fi dalika inda ahli ilmi, da fuskar karhancin haka a wajen malamai. Sai ya ce faslun fa idza wajaba bil kitabi was sunnati wa ijma'il umma, idan ya wajaba ta hanyar Alqur'ani da sunna da ijma'in malamai, ala man aslama bi baladil harbi, Akan wanda ya musulunta a garin da yake na yaƙi ne, akwai abokan gaba, shine an yi hajara, to ya tashi hijira. Sannan wa yalhaqa bidaril muslimina, ya je ya riski garin da musulmi yake. Wala yaswiya bainal mushrikina, kada ya zauna tsakanin mushrikai. Sai ya ce wa yuqima baina azhurihim, kada ya zauna a tsakaninsu, li'alla tajriya alaihi ahkamuhum, saboda kada hukuncin da suke da shi ya gudana a kansu. Sai ya ce fa kaifa yubahu wato li ahadi dukhul ila biladihi, to garin da wanda ke ciki ma aka ci ya bar shi, to ya kuma za a halatta mu wani ya zo ya shiga garin? Sai ya ce haisu, sai yake cewa wato haisu tajri alaihi ahkamuhum, ta yadda in ya shiga garin duk hukuncin da suke da shi ya shafe shi, fi tijaratin aw ghairiha. Sai ya ce wa kariha Malikun rahimahullahu ta'ala, al-imamu Maliku ya kyamaci an yaskuna ahadun bi baladin yusabbu fiha salafu, garin da zaka zauna ana zagin magabata, ba wai sahabbai ba kaɗai. Maliku ya kyamaci mutum ya je garin ya zauna. Wannan fa a littattafan Malikiya ma. Sai yake cewa fa kaifa bi baladin, to ya kuma garin da yukfaru fihi birrahman wa tu'badu fihi min dunihi al-awsan, la tastaqirru nafsu ahadin ala hadha illa wa huwa muslimun su'un maridul imani. Yace in ya kuma garin da ake kafirce ma Allah, a bauta ma wani Allah, ya ce ba yadda za a ila tastaqirru nafsu ahadin, ran wani ba za ta mai daɗi ba akan wannan, ka je ka zauna irin wannan garin da yake da irin wannan matsala. Yace sai dai idan imaninka ya samu matsala, sannan za ka iya zama a irin wannan garin. Al-Imam al-Qahtani, wanda ya rasu hijira 378, mun san nuniya ta al-Imam al-Qahtani, wanda kowa ya sani, shine Abu Abdullahi Muhammad bin Salih al-Qahtani al-Ma'afiri al-Andalusi al-Maliki. Lokacin da ya zo, me yake faɗa a nuniyarsa? Cewa yake: la ta taqidinar rawafid innahum ahlul mahali wa hizbatu shaytani, inna rawafid sharru man wati alhasa min kulli insin natiqin awjani, madahu nabi wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wal udwani, habbu qarabatahu wa sabbu sahabahu, jadalani inda Allahi muntaqidani, faka'annama alun nabi wa sahabuhu ruhun yadummu jami'aha jasadani, fi'atani aqduhuma shari'ata Ahmadin bi abi wa ummi dhalika fi'atani fi'atani salikatani fi subulil huda wa huma bidinillahi qa'imatani, la tarkananna ila ar-rawafid innahum shatamu as-sahabata duna ma burhani, la'anu kama bagadu sahabata Ahmadin wa widaduhum fardun ala al-insani, hubbu as-sahabata wal qarabata sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani. Wannan shine abin da al-Imam al-Qahtani yake faɗa. Me yake cewa? Cewa ke la ta'taqi, kada ka kudirce dinar rawafi da addinin da 'yan Shi'a suke. Innahum, ya ce saboda su 'yan Shi'a ahlul mahali, ma'abuta banna ne, wa hizbatu shaytan, ƙungiya ce ta shaytan. Yace innar rawafida, 'yan Shi'a da kake ganin sun ja Imam al-Qahtani, sharru man wata alhasa, su ne mafi sharrin ɗin ɗan adam da ya taka doron ƙasa. Min kulli insin natiqin aujani, daga duk wani mutum ko aljani wanda yake da furici. Sai ce madahun nabiyya, sun yi da'awar yaban annabi da san shi, amma wa kawwanu ashabahu, sahabban da suka ba annabi gudunmawa yaɗa addinin da har ya zo Najeriya, sai suka ce maha'inta ne. Wa ramauhumu, suka jefi sahabban annabi zulmi wal udwani, da zalunci da wuce gona da iri. Sai ce habbu qarabatahu, sun yi da'awar san mutanen gidan annabi dan da'awa ce, amma wa sabbu sahabahu, sai gashi suna zagin sahabban manzon Allah. Sai ce jadalani inda Allah muntaqidani, wayannan ababe ne da za su jayayya a gaban Allah masu warware juna. Faka annama, kai ka ce alun nabi wa sahbuhu, sahabban annabi da iyalan gidan shuruhun yadummu jami'a haja sadani, rai ne wanda ya tattaro guda ɗaya. Na taɓa musu ƙalubale su 'yan Shi'a, na ce babu aya a cikin Ƙur'ani ƙwaya ɗaya da ta keɓance mutanen gidan annabi ta ce su za a yi. Allah da ya tashi sai ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, sai ya ce walladina taba'uhu bi ihsani. Me yasa muke maganan sahabbai tare da Ahlul Baiti Su ma sahabbai ne, saboda wanda suka ba annabi gudunmawa yaɗa addini. Dan Allah, idan ka haɗa mutanen da annabi ya rayu da su da wanda suke da alaƙa da shi ta jini, mutum nawa ne? Da wanda suka zo suka haɗu da shi a matsayin ɗalibai. Ai na tabbatar ka san cewa waɗanda suka zo daga gurare daban-daban tun daga cikin Makka suka yi alaƙa da annabi a matsayin annabin da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi ku. To waɗanda suke da alaƙa da shi ta jini ba su wuce 5% ba, 95% su suka fi yawa. Shi yasa Allah da ya tashi sai bai ce wajen biyayya ba abu waɗanda suke da alaƙa da shi ta fuskar ‘yan uwan shi kawai, sai ya haɗa addinin, sai ya taƙaita ɗaukar nauyin addinin yana da alaƙa da ɓangare biyu: wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari. To kuma haka zaka ga Allah in zai rufe ƙofar tuba dan kada a taɓa su, sai ya fara daga annabi, sai ya ce laqad taballahu, sai ya ce alan nabi wal muhajirin, sai ya ce me? Wal ansar. Wanda in kuna so ku gane duk abin da zaka ga dan shi'a ya ɗauko, to zaka ga yana maganan munafikai ne, sai ya tura sai ya ce shi ma wani munafiki ai sahabi ne. Kuma Qur'ani ya riga ya faɗa maka cewa munafiki daban, sahabi daban. Balma wanda suka fara zagin sahabban annabi a Madina munafikan ne. Su ne wa'inda an ce wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufa. Duk wanda ka gan shi akan tafarkin shi'a, billahi allazi yana kan tafarkin wa'incan munafikan ne, don su suka fara zagin ɗaliban manzon Allah. To da Qur'ani ya faɗi cewa wasabiquna al-awwaluna, kaga sai ya bambanta muhajir da ansar. Sanda muke maganar sahabbai su muke magana. Da ya gama sai ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina. Kaga muhajir da ansar daban, munafikai wa munafikai daban. Sai ya ce fi'atani, ɓangarorin nan guda biyu, salikatani, sun shiga fi subulil huda, ta farkin shiriya, wa huma bidinillahi qa'imatani, to da su ne addinin Allah ya tsaye. Sai al-imam al-Qahtani ya ce la tarkananna ila rawafidi, kada ka karkata zuwa ga yan shi'a, innahum, yan shi'a da kake ganin, shatamus sahabata duna ma burhani, sun zagi sahabban manzon Allah babu kowane irin dalili. La'anu, sun la'anci sahabbai. Ɗazufa mun kunna murya wanda ya karɓe shi a Iran ɗin nan da yake cewa wai shi ɗan bida'a ya bayyana maka bida'arsa. Sai muka ce ɗayan biyu ne: ko dai da ka je, tun da ka ce in mutum ya bayyana maka aƙidarsa ba munafiki ba ne, wanda ya ɓoye shi ne wa haka ya ce. To ɗayan biyu, ko dai da ya je Iran, wa'annan baƙaƙen kalamai da na kukkunna a munasabobi kowa ya ji na zagin sahabban annabi da la'antar su, wanda shi ma Zakzakin yana yi, ya ce Allah ya tsine ma farkon azzalimi, ba shi ba hammu da muka yadda da Abubakar a nan gurin duk sai da muka shiga tsinuwarsa. Ya tsinewa Umar, ya ce shi ne Sani da Salisu da Rabi'u. A cikin bidiyon da na saka ɗazu kowa ya ji ƙarar ya ce Allah ya tsine ma Mu'awiya da Abu Sufyan. Ƙarare ya faɗi wannan. To ko dai wannan muguwar aƙidar da kaje sun faɗa maka wannan kaji, dan Allah ina matsayin wanda za a faɗi wannan muguwar aƙidar ya ji, sannan ya dawo ya ce a haɗa kai da mai wannan muguwar aƙidar? In kuma baka ji ba sun ɓoye maka a can, to su ma munafukan ne, dan sun ɓoye maka abin da bai kamata su yi mai ba su ɓoye maka. Sai ya ce la'anu, sun la'anci, lu'inu kama bagadu sahabata Ahmadin, an tsine masu kamar yadda suka ƙi sahabban annabi. Sai ya ce wa widaduhum, kin wa'annan mutanen fardun alal insani, wala wajibi ne ka ƙi su. Sai ya ce hubbu sahabati wal qaraba sunnatu, san sahabban annabi da mutanen gidan manzan Allah wannan sunna ne alqabiha rabbi ila ayani, wanda Allah ya saba matuƙar Allah duk kuma ahli sunna, babu ahli sunnan da ba haka yake rayuwa ba. Shi yasa nan gidan ɗaiɗai ne wanda ba za ka je gidan shi ba. In na ce duka ba za ba wanda ba za a samu ba, zan yi kafara ba. Ba wanda yanzu za ka je gidansu wallahi ba za ka samu wani ba. Akwai wanda yake a sunan gidan yana da alaƙa da ahlul baitin annabi. Ni yanzu ina da Fatima, ina da Hassan da Husaini da Ali, amma faɗa min wani ɗan shi'a ne zai ya isa Aisha ko Hafsa ko Abubakar ko Umar ko Usman? Saboda ka Ahlus sunna su suka rungumi mutanen gidan annabi, sannan suka rungumi sahabban annabi. Dan da Allah ya tashi da ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu din ya ƙunshi ɓangarorin guda nawa?
Guda biyu duka sai muka rungume su. Shi yasa idan ana maganan alfahari da uba, idan na Fatima ta miƙe, duk duniya ba matar da za ta miƙe, dan babanta ya fi baban kowa. Idan ana maganan alfahari da miji, idan na Aisha ta miƙe, duk duniya ba matar da za ta ƙara miƙe, dan mijinta ya fi mijin kowa. Ko kuwa? Shi yasa doka in za ta fara sai ta fara da ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika. To ahli sunna sai suka rungumi duka guda biyun suka riƙe don su zauna lafiya a duniya. To su kuma sun ce ba zai yiwu ba a haɗa sanna na Aisha da san Fatima. Wannan fa 'yar annabi ce, wannan matar annabi ce. Ya so wannan a matsayin mata, ya so wannan a matsayin wa ya. Sai suka ce dole sai dai a riƙi ɗaya a yi watsi da ɗaya. Shi kuma annabi duka ya so, da wanda ya riƙi ɗaya watsi da ɗaya, da wanda ya so su duka irin yadda annabi ya so su, waye ya zauna lafiya? Wanda ya so su duka. To shi yasa ya ce hubbus sahabati wal qarabati sunnatun alqabiha rabbi ila ahyani. Wannan kenan maganan al-imam al-Qahtani kenan. Idan muka tafi cikin tafsirin al-imam al-Qurtubi, Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakar bin al-Far al-Ansari al-Khazraji Shamsuddin al-Qurtubi. Al-imam al-Qurtubi ya rasu hijira 671. Da ya zo ƙarƙashin fassara ya ayyuhar rasulu la ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, da ya gama sai yake cewa a wa in lam tafa'al fa ma ballagta risalatahu. Sai ya ce wa qabbaha Allahu ar-rawafida. Al-imam al-Qurtubi ya ce Allah ka muna nama yan Shi'a. Kaga mummunan addu'a yake akan su. Qalu, sun ce innahu sallallahu alaihi wasallama katama shay'an, annabi ya ɓoye wani abu mimma uhiya ilaihi, wanda aka yi masa wahayi, kana bin nasi hajatun ilai, wanda mutane ke buƙata. Sai ka je ka duba ka gani, duk wayannan malaman da muke kawo yanzu yan zafin kai ne, kuma ai malaman Malikiya da muke kawo ko. Qultu, sai al-imam al-Qurtubi sai da ya gama sai ce fadallatil aya, wannan ayar ta yi nuni ala raddi qawli man qala, akan raddin maganar wanda ya ce innan nabiyya katama shay'an min amri ad-dini taqiyatan, wai annabi ya ɓoye wani al'amari na addini saboda taqiyya. Wa ala butlanihi, akan bacin wannan maganar sai al-imam al-Qurtubi ya ce wa humar rafidatu, su ne yan Shi'a. Wa dallat nuni ala annahu sallallahu alaihi wasallam lam yusri ila ahadin shay'an min amri ad-dini لأن المعنى بلغ جميع ما أنزل إليك ظاهرا، ولولا هذا ما كان في قوله عز وجل إن لم تفعل فما بلغت رسالته فائدة. Sannan da ya zo ƙarƙashin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce wa hada raddun, wannan mai da martani ne lima zakarnahu min alkitabi was sunna, ga abin da muka ambata na alqur'ani da sunna, wa ibtalun lima naqaltuhu lana, lima naqalatu lana sahabatu min almilla, da kuma bata abin da sahabbai suka ciro mana na addini. Sai ya ce fa inna Uqbata bin Amir bin Isa al-Juhani, domin wannan mutumin sai ce mimman rawa lana shari'at fi sahihain, yana cikin wanda suka ruwaito mana addini a Bukhari da Muslim. Sai yake cewa wa ghairihima, fa huwa mimman madahahum Allah wa wasafahum wa asna alaihim, yana cikin wanda Allah ya yaba, wato ya yabe su. Sannan sai ya ce wa wa'adahum maghfiratan wa ajran azima, sannan ya yi musu alƙawarin gafara. Sai ya ce fa man nasabahu, wannan sahabin duk wanda ya jingina shi, au wahidan min sahabati ila kadibin, ko wani daga cikin sahabbai ya ce wani makarici ne, sai ya ce fa huwa kharijun an shari'a, to ya fita daga shari'a, mubtilun lil qur'ani ta'irun ala rasulillahi. Wa mata ulhiqa wahidun minhu takdiban, duk lokacin da aka riskar da ɗaya daga cikin sahabban da qur'ani ya tsarkake su, faqad subba, an ci mutuncinsa, an zage shi, li'annahu la ara wala aiba, domin babu aibatawa, babu aibu ba'da al-kufr billahi a'zamu min al-kadhib, irin ƙarya. Sai ya ce wa qad la'ana rasulullahi man sabba ashabahu, sai ya ce kuma manzon Allah ya tsine ma duk wanda ke zagin sahabban shi. Fal mukaddibu li asgarihim, wanda zai ƙaryata ƙaramin sahabbai, wala sagira fihim, sai ce babu ƙarami cikin sahabbai, dakhilun fi la'anatillahi allati shahida biha rasulullahi, ya shiga cikin tsinuwar da annabi wa alzamaha kulla man sabba wahidan min ashabihi aw ta'ana alaihi.
Sannan ya lizimce ta duk wanda ya zamantu ya zagi sahabban Annabi. Za ka ga suna wata dabara, za su ce maka ba sa zagi, saboda sun bambanta abu biyu tsakanin zagi da la'ana. Tambaye su, in ya ce maka ba sa zagi, ce kuna tsine musu ko ba kwa tsine musu? Ya baka amsa. Zai ce eh, suna yi. A gurinsu in ya ce maka ba sa zagi, to zai ce maka suna la'ana. Don haka a gurinsa Abubakar ya cancanci a zauna a yi addu'a a ce Allah ya tsine mai, kuma an ce mai Allah ya tsine ma, lada ma za a samu. Wannan shine abin da ke rubuce, wanda duk yake bibiyan mu wannan abin ba bako ba ne a gurinsa. Sannan wannan kenan. Al-imam al-Qurtubi da ya ƙara zuwa ƙarƙashin wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi, da ya gama sai ya kawo hadisin amatar da an takuna min nabi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Sai ya ce fastadalla bi hada ar-rawafidu, sai yan Shi'a suka kafa hujja da wannan, wal imamiyatu, da imamiyya, wa sa'ir firaq shi'a ala anna an-nabiy istakhlafa Aliyan ala jami'il umma. Sai suka kafa hujja cewa wai Annabi ya shugabantar da Sayyidina Ali akan dukkan al'umma. Sai yake cewa hatta kaffara sahaba al-imamiyya, har sai da aka samu Shi'a mai imamai guda 12 nan wanda suka bi ni ɗazu, na kawo muryar Zakzaky na danna, ya faɗi cewa shika-shikan imani guda na biyar: at-tauhidu, al-adlul ilahi, al-nubuwa, al-imama, sannan al-mi'ad. Wannan su ne rukunan imani. Inda ana karantawa da Larabci baka gane ba, to yanzu sai Zakzaky ya zo ya faɗa maka ga rukunan imani a gurinsu. Wannan su ne biyar ɗin. To da Allah, kai da ka zo ka ce a haɗa kai, shin mutumin da yake asalin kuɗi ne da shi kuka samu saɓani, ba shi ba ne sai a ce a dawo zuwa ga asali? To wanda dama ba ma asalin kuɗi ba, sai aka ce a zuwa haɗu, to ta ina za a haɗu? Yau in mun zo mun ci a kira in ɗariƙu a zo a haɗa kai da mu da su, usuluddin ɗin, shika-shikan musulunci da rukunnan imani ɗaya ne. Littattafan hadisin da muka yadda da shi shine littattafan hadisin da suka yadda da shi. Littattafan fiqihun da muke karanta shine littattafan wa? Littattafan fiqihun su. Dala in an ce su a zo a haɗu, akwai wa za a iya haɗuwa a koma kan tushe? To su 'yan Shi'a littattafan fiqihun mu daban, nasu daban. Na hadisin mu daban, nasu daban. Malaman mu daban, nasu daban. Ƙur'anin mai tafsiri sun ce Mahadi ya gudu da shi ya shige kogo shekara 1000 da wani abu, ya ƙi fitowa. Eh, ka gani, alaula ba irin taka suke yi ba. Za ka zo kai alaula ka wanke kafa, su kuma shafa suke. Duk ka sa yanzu a Google kai sacin kiran sallah ma ba irin naka suke yi ba, don su suna ƙara da ashhadu anna aliyan waliyullah bayan ashhadu an la ilaha illallah. A gurinka kai ka yadda Annabi yana da 'ya'ya mata guda huɗu, su a gurinsu Annabi ya ɗaya kai ke da ita, ita ce na nawa? Na Fatima. Kana to ta ina za a haɗu? Ba ta inda za a haɗu. To shine sai ake cewa hatta kaffara sahaba al-imamiyya. Kuma an ce imamiyya su ne masu imamai guda 12. Da haka a gurinsu duk mutumin da bai yarda da tsarin cewa waɗannan imaman 12 ba, Allah ne ya naɗa su, kuma naɗin da yana gaba da sallah da zakka da azumi da aikin haji, billahi allazi la ilaha illa huwa, a gurinsu ko dai kai kafiri ne. Dan ina tabbatar muku duk waɗannan maganganun malamansu na duniya irin su Kamalul Haidari ya faɗa, ya ce ‘yan Shi'a sun riga sun yi hukunci da hukuncin ka, wato cewa duk al-mukhalif da aka ji suna faɗar wannan kafiri ne. Ya ce wasu sun yadda da zahiri da baɗini kafiri ne ka inda kana Ahlus sunna. Wasu sun yadda a'a, a zahirin ka ai maka mu'amala ta musulmi, amma kuma in an je lahira kafiri ne ka, za ka shiga wuta ka dawwama. Wannan shine abin da ke ciki. Sai yake cewa faqabbahum Allah, Allah ya munana musu, li'annahum indahum tarakul amala alladhi huwa an-nass ala istikhlaf alayhi wastakhlafu ghayrahu bil ijtihad minhum, wa minhum sayti man kaffara alayhi id lam yaqum bi talabi haqqihi, wa haula la shakka fi kufrihim wa kufri man tabi'ahum ala maqalatihim. Saboda shi an taka su gida-gida. Wannan kaga sannan mu tafi littafin Mawahibul Jalil fi sharhi Muktasarul Khalil. Ba yana karanta Muktasar ba? Kafin ya zo akwai malaman Malikiyan da sun riga shi karanta Muktasar da yi masa sharhi ko?
To a wannan littafin Mawahibul Jalil na Shamsuddin Abu Abdullahi bin Abdurrahman At-Tarablisi, wanda aka yi ce masa Al-Maghribi, wannan malamin ya rasu hijira 940 ko da 54, a mujalladi na biyu shafi na 139. Kaga haka ake karatu ku ne yanzu ko a malikin yanzu ina faɗan littafi da shafi. To ‘yan boko kun rena ma kan kuwa yau, yayin da a duniyar karatu ana magana da reference ne. Ba yadda za a wani ya zo yi magana babu reference kuma ka mutunta magana shi, ka ajiye wanda yake magana da reference. To wannan malamin da ya kawo faslun salatu safari, sai ya kawo maganan wani mawaƙi cewa idan kun tafi ardin yadilluka ahluha wa lam taku dha izin biha fatagarrab li'anna rasulullahi lan yastaqil lahu bi Makkata halin fastaqim bi Yathrib. Sai ya ce wa kadhalika ha yajibu al-hurub. Wannan malamin malikiya ne ce haka ya wajaba ka gudu min baladin, daga garin da la ilma fihi, babu ilimi a ciki, ila baladin fihi ilmu. Gari ne ka zauna duk ba wanda ya san Allah a garin, ba sai ka tashi ba ka bar garin ka je inda aka san Allah ka nemi karatu ka dawo. Sai ya ce wa kadhalika yajibu al-hurubu, haka ya wajaba ka gudu min baladin, daga garin da yasma'u fihi sabbas sahaba. Duk garin da zaka zauna, in ji wannan malamin na malikiya, ya ce duk garin da zaka zauna ka ji ana zagin sahabban manzon Allah ridwanullahi alaihim ajma'ina, ya ce wajibi ne ka fita ka bar garin. Ya ce walau kana Makkata wal Madina, ko da Makka ce da Madina yanzu za ta juya a koma ana aibata sahabban annabi, to Allah ka fita daga cikinta, ka fita daga cikinta. Wannan fa a littafin malikiya. Idan ka sake tafiya sharhu Mukhtasarul Khalil na ƙarshe, a mujalladi na 1 shafi na 28, da ya kawo wata magana sai ya ce qultu, sai na ce wa huwa zahiru, shine abin da yake bayyane, qauluhu huwa mazhabur rafida. Ya kawo wata magana sai ce to wannan maganan mazhaba ce ta yan shi'a. Sai ce hum firqatun min shi'a, wata jama'a ce daga cikin yan shi'a, taba'u Zaid bin Ali, wanda suka bi Zaid bin Ali. Thumma qalu, sannan suka ce tabarra min ash-shaykhain, ka yi fito na fito ka ce babu ruwanka da Abubakar da Umar. Fa aba, sai Zaid bin Ali yaki. Wa qala, ya ce kana wazirai jaddi fatarakuhu, ai waziran mahaifina ne. Ku gane fa cewa na sha faɗa musu cewa kuma muna nan muna bincike, shi yasa ba mamaki watakila in mun samu lokaci ko da Ramadana ne, in watakila na ga akwai wata fursa da ba wani abu nake yi ba, to akwai lokacin da zan kirkira jaula yawo a cikin littattafan tafsirin yan shi'a cikin Ramadana. Za ka ji bakin abubuwa, tunda tafsirin yana da zahiri da baɗini a gurinsu. To shine sai yake cewa fatarakuhu, sai suka ƙyale shi. So da mun faɗa muku mun ce Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar ba tsaran juna ba ne. Ko da fa Allah ya aiko annabi, Sayyidina Ali ana saɓani shekarunsa daga 18 a wannan shekara 8, 10, ko su yan shi'an cewa suka yi shekara 10 ne. Sai na Abubakar kuma yana da shekara 38 a duniya. Dan Allah ka yi makanka adalci, da mai shekara 38 a duniya sanda Allah ya aiko annabi, da mai shekara 10, wa annabi yake buƙatar gudunmuwarsa? 38. To da ka sai na Abubakar ba tsarin sai na Ali ba ne ko ta fuskar shekaru. Don wanda kana da shekara 10, shi yana da shekara 38 a duniya. Akai ka san tazaran tsakanin kai da shi yana da yawa. Eh, to shine sai yake cewa fatarakuhu wa rafaduhu fadhalika sammu rafida. Sai aka ce masa rafida, duk da cikin Usulul Kafi sun ce Allah ne ya sa musu wannan sunan. Sun mastu'mila hadha al-laqab fi kulli man gala, sannan sai aka ci gaba da amfani da wannan sunan cikin duk wanda ya wuce gona da iri fi hadha al-mazhabi, a cikin wannan mazhaba ta in shi'a. Wa ajaza ta'ana, ya halatta suka fi sahabati, a cikin sahabban annabi, kama afadahu sahibul Misba. Kaga wannan malamin yake magana cewa suna sukan sahabban manzon Allah. In ka sake tafiya cikin sharhu Mukhtasarul Khalil na shi ƙarshen har wayo, a mujalladi na 1 shafi na 49. Wannan kaga ba muna kawo ba a littattafan malikiya, ba fiqhun ake ta ƙarya da shi ba. Da ya kawo sai ci wa Ibn Sha'ban, Sai ya ce huwa Muhammad bin al-Qasim bin Sha'ban Muhammad bin Rabi'a. Sai ya ce kana ra'asal fuqaha al-malikiyyati bi Misra. Wannan malamin a lokacin shine shugaban malamai na malikiya kaf a Misra fi waqtihi, a zamanin shi. Sai ya ce wa ahfazuhum li madhhabi Malikin, yafi kowa tsare mazhabar al-Imam Maliki, ma'a tafannuni, tare da fanni fanni da ya sani, fi sa'iril ulumi, a sauran ilmaka, min al-khabari wat tarihi wal adabi ila at-tadayyun wal wara'i. Bayan ya san tarihi da adabi, ya san hadisi, tare da addini ga wara'u. Sai ya ce wa kana yulhinu wa lam yakul lahu basira bil arabiyya, amma ilimin larabci bai bashi muhimmanci ba. Sai ya ce ma a gazarati ilmihi, a fannoni yana da ilimi. Wa kana wasi'ar riwaya kathiral hadith malihat ta'alifi, yana da riwaya da yawa, sannan yana da wallafe-wallafe masu daɗi. Sai ce shekhal fatwa, shine shehun fatawa, hafizal baladi, wanda ya tsare garin. Wa ilaihin tahar riyasatul malikiyina bi Misra. Gabaki ɗaya ƙololuwar maganan malikanci a lokacin ƙarshe shine muntaha, in dai a Misra ne. To wannan malamin sai ya ce wa wafaqa mautuhu dukhula Bani Ubayd ar-Rawafid. Akwai daula da aka yi wacce ake ce mata ta Ubaidi. Sai ya zamanto daidai lokacin mutuwarsa, sanda su wa'annan in shi'an suke ƙoƙarin su shigo Misra. Wa kana shadida zammi lahum, dama yana da tsananin zargi akan wa'annan in shi'a Ubaidin din. Wa kana yad'u ala nafsihi bil mauti, yana makansa addu'a mara kyau akan mutuwa, qabla dawlatihim, gabanin daular in shi'a din. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma amitni qabla dukhulihim Misra. Allah, in dai har ka kaddara mutanen nan sai sun samu dama sun shigo Misra, to Allah ka kashe ni kafin su shigo Misra. Sai ya ce fa kadhalika, wato fa kana zalika, kuma haka abin ya faru. Malami ne ba maliki, amma da ya ga alama cewa a lokacin akwai ɗan shi'a za su shigo Misra, addu'a ya roƙi Allah, ya ce Allah ya kashe shi kafin su samu damar su shigo Misra. Kuma sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'arsa. Sai yake cewa wa allafa kitab zahi ash-Shaybani al-mashhur fil fiqh, ya wannan wallafa littafin, wa kitaban fi ahkamil Qur'an, wa kitab muktasar ma laysa fil muktasar, wa ghairi dhalika. Wannan malamin wa tuwfiya yawm as-sabt li 14 baqiyat min Jumada al-ula sanata 355 wa 300, wa dufina yawm al-ahadi wa qad jawaza sinnuhu 80 sana. Ga shekaran wannan shekaran ya mutu. Idan ka sake tafiya cikin littafin Mawahibul Jalil har wa yau, sharhi ne na Muktasar, a mujalladi na 1 shafi na 442, cewa ya rawa wa rawa Mujahidun annahu dakhala ma Ibn Umar. Mujahid ya ruwaito ya shiga masallaci tare da Umar, Abdullahi dan Umar. Wa qad udhina wa nahnu nuridu an nusalliya, an kiran sallah muna so mu sallah. Fa sawwaba al mu'adhdhin, sai al mu'adhdhin ita suwibi. Fa kharaja Ubaidullah min al masjid, Ubaidullah ya fita daga masallaci. Wa qala, sai ce ukhruj bina, wato an hadal mubtadi wa lam yusalli fi, sai ce ku fitan mana da wannan dan bid'a. Sai ya ƙi yin sallah a masallacin. Thumma zakara annahu qila, sannan ya ambaci cewa an ce inna taswiba, taswibin da mutumin ya zo a masallacin wanda suka ce a fitar da shi dan bid'a ne, ba za su yi sallah a masallacin ba, shine hayya ala khairil amal. Ko kun san a cikin kiran sallah yan shi'a akwai wannan? Bayan ashhadu an la ilaha illallah, mu da asuba ba ana cewa as-salatu khairun minan nawm, to su akwai hayya ala khairil amal. Sai ce li'annaha kalimatun zadaha, domin kalma ce wanda suka ƙara ta su ne man khalafa sunna min shi'a, wanda suka saba ma sunna, yan shi'a ne suka zo suka ƙara wannan kalman a wajen kiran sallah. Idan ka sake tafiya cikin sharhu Mukhtasarul Khalil na shekar shi a mujalladi na 2 shafi na 27, qala al-Badr, sai ce Badr ya ce al-mu'tazilatu al-qa'iluna bil manzilati wal jahmiyatu ashab Abi Jahm. Al-jahamiyya ko mu'tazila suna faɗa da al-manzila, mun san cewa suna da wata aqida manzila bainal manzilatayn. Sai ya ce munkirur ru'ya, Wanda suka yi inkarin ganin Allah. Wa yaqulu bi khalqil Qur'an, shi Abu Jaham ya faɗi cewa maganin halittar Alqur'ani. Sai ya ce wal imamiyya qaddamu imamata Ali ala ghairihi. Haka yan Shi'a imamiyya suka gabatar da imamancin Sayyidina Ali, cewa shine shugaba, Allah ya naɗa da ƙarfin tsiya, sahabbai suka zo suka ƙwace suka naɗa Sayyidina Abubakar. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce ba ɗan shi'an da zai shiga shi'a wallahi sai kwakwalwarsa ta samu matsala. Ya ce saboda ba yadda za a yi Allah ya naɗa wani ya ce zai yi, wasu su koma gefe su naɗa wasu wani, daga ƙarshe a kada naɗin Allah, Allah ya haƙura na wa'ancan ne. Dan Allah a daidai lokacin da kake karanta Ƙur'ani yana ce maka qul illahumma malikal mulki tu'til mulka wa tanzi'ul mulka wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal mai. Amma tare da haka Allah ya faɗa maka yana yin wannan, ya naɗa wani ya ce zai yi, wasu su koma gefe su naɗa wani su ce sai yayi, daga ƙarshe a kada naɗin Allah sai dai Allah ne zai haƙura. Dan Allah hankali zai karɓi wannan? Dan Allah abin da suke yi a Ashura, idan watan Almuharram ya zo, in kana kallon satellite, har yanzu ne na Najeriya ƙarfin imaninsu bai kai su fara wannan ba. Dan Allah mai hankali lafiya zai dai wannan? Eh, to shine sai yake cewa a wal khawarij man kharaja ala Usman wa Ali, sai ya ce war rawafidu, rafida shine man rafada siddiqa, wanda ya watsi ya ce babu ruwan shi da Abubakar wa Umar wa Usman, wa kaffara sahaba, ya kafirta sahabbai. To tunda ka ce idan mutum ya ce sahabbai kafire ne shi ma kafiri ne, to ga littafin Malikiya mun kawo inda malamin Malikiya ya ce yan Shi'a suna kafirta sahabban manzan Allah. Da haka duk wani shine dalilin mana cewa ba mu yadda da musuluncinsu ba. Wanda bai yadda da musuluncin Abubakar da Umar da Usman ba, su karɓa hannun Annabi ka ce baka yadda da nasu ba, to kai hannun wa ka karɓa da za mu yadda da naka? Shine kawai. In baka da iko ka ce dole sai sun yadda da musuluncinsu, mu ma baka da iko ka ce dole sai mun yadda da musuluncinka. Shikenan kawai. Sannan idan ka sake tafiya cikin Alfawakihud Dawani ala sharhin risalati na Ibn Abi Zaid al-Qairawani, a mujalladi na 1 shafi na 19 ko shafi na 91, sai ya ce Ibn Abdulbarr ya ce wa minal matrudina, daga cikin waɗanda za a kora gobe alkiyama an haudul Mustafa sallallahu alaihi wasallama, a tafkin manzan Allah, sai ce kullaman ahadatha fid dini ma laysa minhu, duk wanda ya kawo abin da bai cikin addini, sai ya ce kal khawarij, kaman khawarij. Wannan fa a littafin sharhin risala ne fa. Sai ya ce war rawafid, da yan Shi'a. A sharhin risala an faɗa an ce ɗan Shi'a gobe alkiyama sai an kore shi a tafkin Kausara. Wasa'ir ashabil ahwa'i, da sauran 'yan son zuciya. Wa qala ghayruhu haka zalamatu almusrifuna fil jawri wat tamas al haqqi wal mu'linuna bil kaba'iri. Idan ka sake tafiya cikin Ahkamul Qur'an na al-Imam, wato wannan Ibn al-Arabi al-Maliki al-Ishbili, ya rasu 544, da ya zo kan wannan ayar ƙarƙashin wa ƙarna fi biyu tukunna cikin suratul Adab, sai ya ce mas'alatun ta'allaqa ar-rafidatu bi ayati wa qarna fi buyutikunna. Da ya zo kan wannan matsalan sai ya ce ta'allaqa ar-rafidatu la'anahumullahu, yan Shi'a sun rataye da wannan ayar, sai ce Allah ya tsine musu albarka. Haka Ibn al-Arabi ya faɗa al-Maliki. Kuma dan Allah ba yana da littafin da ya shahara ba, al-Awasim min al-Qawasim min al-Awasim? Eh, ba Maliki ba ne? Menene dalilin da yasa Ibn al-Arabi ya rubuta littafin al-Awasim min al-Qawasim? Ba dan ya ba su habban Annabi kariya ba ne ya rubuta littafin? To shine sai yake cewa ta'allaqa ar-rafidatu la'anahum Allah bi hadhihi al-aya ala umm al-mu'minin radiyallahu anha, idh qalu, lokacin da suka ce annaha khalafat amrillahi wa amri rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Idan ka sake tafiya cikin Al-Muntaqa, sharhi na Muwadda na shi ba isu wannan Baji, wanda ya rasu 474, a mujalladi na 7 shafi na 205, sai ya ce wa amma shi'atu, amma in Shi'a, minhum, daga cikin su, faman ahabba minhum Aliyan wa lam yaghlu fihi, wanda ya so Sayyidina Ali bai wuce gona da iri ba, Fa hadha dinuna, wannan addinin mu ne. Dama san sai da na Ali ba wuce gona da iri ko, amma shi wannan nazariyan da ya karɓe shi suka sha shayi tare da Allah, ba yana da kilif bidiyo ba da ya faɗa ya ce duk annabawan Allah idan an cire manzan Allah, sai da na Ali ya fi su daraja. Amirul muminin da kuke jin suna cewa sai da na Ali, kakka ɗauka suna faɗarsa da ma'anin shugaba ne kaɗai. A'a, har annabawa ba suna da imani ba? To Ali shugabansu ne. To wannan ba guluwi ba ne? Sai yake cewa man gala ila bugdi Usmana wal bara'a minhu, wanda ya wuce gona da iri wajen kin Sayyidina Usman da cewa ba ruwansa da shi, uddiba adaban shadidan, za a yi masa ladabi mai tsanani. Wa man zada guluhu ila bugdi Abi Bakar wa Umar ma'a Usmana, wanda guluwin shi, wuce gona da irin shi ya karu tare da kin Abubakar da Umar da Usman, wa shatamahum, izage su, sai ya ce fal uqubata alaihi ashaddu, to uqubar sa tafi tsanani. Sai ya ce wa yukarraru darbuhu, za a maimaita a ta dukansa. Ashe asali ma inda da gwamnatin musulunci duka ya kamata su dinga ci wallahi. Sai ya ce wa yatulu sijnuhu, a tsare shi a kurkuku hatta ya muta. Wala yablughu bihi alqatl illa fi sabbin nabi sallallahu alaihi wasallama aw ghairihi min al-anbiya'i. Sai ya ce wa amma man jawaza minhu, amma wanda ya wuce gona da iri a cikin su, ila ilhadi, zuwa ga ilhadi, fa za'ama anna aliyar rufi'a, ya faɗi cewa sai na Ali an ɗauke shi, walam yamut, bai mutu ba, wasu yanzu ila ardi, da sannu zai sauko, wa annahu dabbatul ardi, cewa ko sai na Ali shine dabbar ƙasa. Kuma wannan yana cikin littattafan waɗannan ƴan shi'a imamiyya, ƙarƙashin wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, sun ce sai na Ali shine dabbatun min al-ardi. Wa waha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan, sun sai na Ali shine kudan zuma. Wa idhal man'udatu su'ilat bi ayyi zambin, sun ce sai na Husaini ne shine bi ayyi zambin qutilat. Qutila al-insanu ma akfara, sun faɗa, sun ce sannan haka suka ce inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ba'uda, sun ce shine Sayyidina Ali. Fama fawqaha shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa minhum man qala kana alwahyu atihi wa ba'dahu dhurriyyatuhu muftaradatun ta'atuhum. Akwai daga cikin wanda suka ce wahayi na zuwa, kuma wannan yana nan cikin Usulul Kafi. Magana ce ta in baka san aqidar mutane ba, baka karanta ta ba, to ka yi haƙuri ko in baka sani ba, baka sani ba. Sai ya ce wanda suka ce dole ne wani hawu, sai ce min al-ilhadi fa hadha kufrun yustatabu qailuhu, wannan kafirci ne, duk wanda yake da wannan aqidar to a nemi ya tuba. Wa yuqtalu in lam yatub, kashe shi ake in akwai gwamnatin musulunci in bai tuba ba. Wannan kun ga na kawo maganganun Malikiya ne ko? To al-Imamu Shafi'i yana da maganganu ne. Al-Imamu Shafi'i ya rasu hijira 204. Ya tabbata daga al-Imamu Shafi'i kamar yadda Ibnu Batta ya kawo a cikin Al-Ibanatul Kubra da al-Imamu Lalaka'i a Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, ya ce lam ara ahadan min ashabil ahwa'i akzab fi da'awa. Yace tunda nake a duniya cikin yan bid'a masu son zuciya ban taba ganin maƙaryata ma, wala ashhadu bizur min ar-rafida, ban taba ganin wanda zai maka shaidar zur ba, in ji al-Imam Shafi irin dan Shi'a. Wannan kenan. Al-Imam Ahmad ba shi ba ne na huɗu, yana da magana da aka karɓo a cikin littafin As-Sunna na Al-Khallal, yake cewa wato ɗansa Abdullahi ya ce sa'altu abi an rajulin shatama rajulin min ashabin nabi, na tambayi babana al-Imam Ahmad dangane da mutumin da yake la'anta sahabban manzan Allah. Al-Imam Ahmad sai ya ce ma arahu alal islam, ya ce wala bana ganin wannan mutum akan musulunci yake, wanda zai zamanto aikinsa shine la'antarwa sahabban manzan Allah. Wa an Abi Bakar al-Marwazi ya ce cewa na tambayi al-Imam Ahmad amman yashtumu Aba Bakarin wa Umar wa Aisha, qala sai ce ma ra'ahu alal islam, bana ganin sa akan musulunci yake. Idan ka tafi littafin Al-Mughni na Ibn Qudama wanda ya rasu 620 a mujalladi na 1 shafi na 5, sai ya ce qala Abul Qasim Umar bin al-Husayn bin Abdullah bin Ahmad al-Kharqi rahmatullahi alayhi, sai ya ce qala al-Qadi al-Imam Abu Ya'la, sai ya ce kana al-Kharqi wa allamatan, Kharqi ya zamanto allama ne.
Sannan bari an ƙwararre ne fi mazhabi Abi Abdullahi, a mazhaba tawa Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbal kenan. Wa kana za dini, ma'abucin addini ne, wa aka wara'in, dan uwan taka ɗantsi. Wa qala al-qadi Abul Hasan kana lahu al-musannafatu al-kathira fil mazhab, yana da wallafe wallafe dai a mazhabar al-Imam Ahmad. Sai ya ce walam yanshur minha illa al-muktasar, amma ba a yada kowanne ba sai muktasar fil fiqh, li'annahu kharaja min Madinati Salami, saboda ya fita daga wani gari da ake ce masa Madinatu Salam, lamma zahara sabbu sahabati biya. Malamin yana cikin wannan garin, na cikin dalilan da yasa littattafan da ya rubuta ba su watsa a duniya ba, yana cikin garin zagin sahabbai ya bayyana, sai kawai hijira ya bar garin. Wa auda a kutubahu fi dar Sulaiman fa hataraqat ad-dar wal kutubu fiha. Gidan da ya bar littattafan shi da ya fice ya bar garin saboda zagin sahabbai ya bayyana, da aka yi gobara gidan ya ƙone, littattafan suka ƙone, shine dalilin da yasa ya rasa ainihin wato littattafansa a ciki. Wannan kenan. To irin wa'annan maganganun suna nan wa'anda na ainihin wato kawo akwai a cikin wato Almuguni na Ibnu Qudama, banda nan mujalladi na 10 shafi na 146, mas'alatun yu'tabaru biha fi shahidi sab'atu shuruɗin. Yace qala Abu Hamid min ashabi Shafi al-mukhtalifuna ala thalathati adrab. Sai ya kawo daga cikin waɗanda ake maganan wanda aka yi saɓani wajen shaidar su, sai ya ce asani na biyu, man nufassiquhu wala nukaffiruhu, akwai wanda za mu fasikantar da shi ba za mu kafarta shi ba. Wa huwa man sabbal qaraba kal khawarij aw sabba sahaba kar rawafidi fala tuqbalu lahum shahadatu lidhalika. Sai ya ce wa'annan kwata kwata ko shaidar su ba a ainihin wato karɓa. Da haka a littattafan Malikiya mun ka kawo magana ta ƙarshe da nake so in tike da ita, maganan Ibnu Kasir da yayi a cikin littafin shi na tafsiri ƙarƙashin walladina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhu. Sai ce fa ya wailu, ya kawo maganan Hasan al-Basri, ya ce kai cu man abgadahum, wanda ya ƙi sahabban Annabi, aw sabbahum, ko idage su, aw bagda aw abgada aw sabba ba'dahu, ko ya ƙi sashen su ko yake la'anta sashen su. Sai ya ce wala siyama sayyidu sahabati ba'da ar-rasul wa khairuhum wa afdaluhum. Yace musamman ma shugaban sahabban gaba ɗaya, shugaban su wanda ya fi kowa. Sai ya ce a ani as-Siddiq al-Akbar, ina nufin as-Siddiq al-Akbar, man san shine Abubakar Siddiq ko, wal khalifat al-a'zam, sai ce Ababakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu. Sai ya ce fa inna ta'ifatal makhzula min ar-rafida, an samu wani ɗan ɓangare na kaskantattu yan shi a wayanda aka warbar da su, yu'aduna afdalas sahaba, suna gaba da wanda ya fi kowa cikin sahabbai, wa yubghidunahum wa yasubbunahum, suna kin su kuma suna la'antar su. Sai ce iyadan billahi min zalika. Sai ce wa hadha yadullu ala anna uqulahum ma'kusa wa qulubuhum mankusa, hankalin an akasa, zuciyar kuma a rufe take. Fa aina haula'i min al-iman bil Qur'ani? Ta yaya za ka yi ka ce wa'annan sun yi cikakken imani da Qur'ani? Sai yake cewa iz yasubbuna man radiyallahu anhu, Allah ya ce ya yadda da mutum har ya samu makotaka tun a duniya, ga shiga Annabi, tun musulmi na girmama gurin, amma wani ya zo ya ce maka wannan wanda ke tare da Annabi munafiki ne. Dan Allah ya za a yi haka? Ta ina? Sai yake cewa wa amma Ahlus sunnati, amma Ahlus sunna fa innahum yataraddawna amma radiyallahu anhu, suna wato neman yadda ga duk wanda Allah ya daɗe shi, wa yasubbuna man sabbahu Allah wa rasuluhu, kuma suna aibata duk wanda Allah da manzon Allah suka aibata shi, wa yuwaluna man yuwali Allah wa yu'aduna man yu'adi Allah, duk wanda ya jibinci Allah za mu jibince shi, wanda ya gaba da Allah mu yi gaba da shi. Sai ya ce wa hum muttabi'una la mubtadi'una, ahli sunna bi suke ba kirkira suke yi ba, wa yaktaduna, koyi suke, wa la yabtadi'una, ba sa fararwa. Wa lihada hum hizbullahi almuflihuna wa ibadihi almu'minuna. Da haka ya zamanto su ne rundunar Allah masu samun nasara, sannan kuma su ne bayansa masu ainihin wato imani. Saboda haka yanzu duk waɗannan malaman da muka kawo, mun kawo a je ɗalibai su ci gaba da bincike da karatu, su ga meye mawƙifin malaman mazhaba guda huɗu, shugabanninsu Abu Hanifa, Maliku da Shafi'i da Imam Muhammad akan matsalar Shi'a. Sannan waɗannan littattafan da na faɗa na ce gashi littattafan Malikiya ne, a je a duba a gani. Saboda ba yadda za a yi wani ya zo ya sa riga da sunan waɗannan malaman kuma ya ɗauko aƙidar da ta saba mawa aƙidarsu, wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Wannan shine bayani a taƙaice. Saboda haka in an ce magana akan Shi'a da aƙidunsu zafin kai ne, ba a so a haɗa kai, to cikin waɗanda suka taimaka wajen suka ƙi bari a haɗa kai, su ma malaman mazhaban da suka yi magana akan Shi'an sun taimaka. Malaman fikihun nan da muka faɗa, sharhin littafin da yake karantawa a sharhohi daban-daban aka yi wannan magana, su ma sun taimaka. Wannan kenan. Da haka gobe in Allah ya da mutane su sake tarawa a masallacin Khalid bin Walid, zan ɗauko Alburhan fi tafsirin Qur'an, za mu yi dirasa gurare, za ka ji kuma me suka faɗa akan sahabban Annabi da matan Annabi a can, don ka gane cewa kuma kullum matsalar nan a fili take ba. Yanzu nan gurin ba wanda za ka zagi baban shi ku haɗa kai a wani abu. Da Allah akwai? Ka zagi baban mutum, ka zagi mamarsa, gobe kuma sai ya ce a zo a haɗa kai, sai ka ce to shikenan, ai ba komai, ai zagin da kai je ta wuce. Sai kuma an sake tafiya can, sai kuma ka ji ya koma gefe ya ci gaba da an tayo ma, sai ce kuma a zo a haɗa kai. To saboda kawai munafunci ya shiga mutane, wanda in kai aka zaga ko malaminka ba ka iya yadda ka haɗa kai da shi, amma sai a ce ana zagin malaman da suka fi kowa cikin al'ummar da nassin Ƙur'ani, su ne sahabban manzan Allah, sai kuma a ce wai masu wannan aƙidan wai a zo a haɗa kai da su. To sai ana magana sai ka ji wani miskini yana cewa wai yanzu maganganun nan da ake wai ba shi ba ne abin da ke gaban su, wai su tsadar rayuwa shine abin da ke gaban su. Mu ba yadda magabata suka ce, aka ce mu wani farashin kaya tashi, ya ce Allahn da ke ba mu kuɗi mu siya in bai da tsada shi zai ba mu in yi tsada mu siya. Ba shi kenan ba? Na cikin abin da yake damun mutane, matsalar addini ba mu damu da ita ba, kai kullum matsalar rayuwa ita muka ɗauka matsala. So shi yasa kuma kullum rayuwar take ƙara zamawa matsala. Kuma duk wanda ke bibiyar karatunmu ya san ba mu wofintar da lamarin abin da ya shafi harkar rayuwa ba. Kusan ɗaiɗai zai yi wahala a majalisoshinmu guda shida mu yi karatu ba mu tattauna wata matsala take da alaƙa da yanayin da ƙasa take ciki ba, ko ta fuskar tsaro ko ta wata fuska. Kaga ba mu yi watsi da shi ba ko? To dan yi ƙasa na in an tafi lahira, yanayin gyaruwar ƙasa da shi Allah zai maka hisabi ko da addini. A to ya kuma kuke so a yi watsi da addini wai saboda ƙasa ta shiga cikin wani yanayi? Wai maganan addinin ma tunanin wasu gaba ɗaya ma a daina ta, a dawo kawai maganan ya za a yi. To ina ake wannan gangancin? Za mu yi maganan addini kuma za mu yi maganan wa ƙasa, amma maganan addini ita ce wa ita ce kan gana. Saboda haka duk abin da za a yi in addini bai gyaru ba, kamar yadda Alfazazi yake cewa idza kana idza dinu lam yakmul fala kanat ad-dunya. In dai addini bai cika ba, to duniya ko an same ta kada Allah ya mata albarka. Wannan shine. Saboda haka tunanin wasu, wani yana ganin wannan karatun da aka zo ɓata lokaci ne, farashin kaya tashi, ya za a zo farashin kaya tashi a zo ana maganan Maliku ya ce wa a'a, kai farashin kaya ke gaban ka, mu kuma taɓa sahabban Annabi a gurinmu da addinin da suka zo a ruguje shi ya fi bala'i a gurinmu sama da tashin hawan kaya. Ko kuwa? Kuma duk yadda kaya ya sauƙi ma kada abin da za ka siya ba matsala ba ne? Ko kuwa? In mu Allah ya kawo abin da za mu siya, shi kenan kawai. Ko kuwa? Saboda haka mu wannan shine takaicen bayani da zan yi. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita dama yana da alaƙa da wannan. Na yi magana shekaran jiya, kuma na yi magana jiya, kuma yanzu ma zan yi, ta zama ita ce ta ƙarshe. Mun ja hankalin mutane akan yanayin da ake ciki na hauhawar farashin kaya. Saboda su kansu mutanen na faɗa yanzu cikin abin da zai ba ku mamaki da muka zo muna maganin cewa daga cikin abin da zai taimaka mana wajen fita daga matsala, mutane a koma ga Allah. Wala mala akwai wanda suke ce mana wai a ai in dai saɓan Allah ne, wai akwai ƙasashen da sun fi mu saɓan Allah. Ya aka yi su ba su samu kan cikin irin wannan matsalar ba? Ku duba ba ku gani ba. To shine nake cewa yanzu ka ƙaddara Najeriya a zaune take lafiya, titin hawa ba matsala, abinci ba matsala, kuɗin kashewa ba matsala, harkar tsaro ba matsala.
Dan Allah, ran da ka mutu ka koma zuwa ga Allah, amma kai alaƙarka da Allah ta lalace, gyaruwar ƙasan ne zai ma amfani ko gyara alaƙarka da Allah? To sai kana cewa mutum ya gyara alaƙarsa da Allah, wai yana faɗa maka wai in dai gyarawa ne zai sa a samu sauƙi, to ai akwai ƙasashen da sun fi mu zama cikin saɓan Allah, ya aka yi su ba su shiga cikin wannan matsalar ba? Sai na ce to amsar duk mai irin wannan tunanin da wannan shubar amsa ce ta fuska guda biyu. Ta farko dai, ya kamata ka fahimci cewa daga lokacin da ka ce kai na Allah ne, ko ka san Allah, ko kai musulmi ne, mu'amalar da Allah zai maka ta sha bamban da wanda kwata-kwata bai jingina kanshi zuwa ga Allah ba. Suna da bambanci. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu, waye ce maka ƙasashen Turai ba sa fuskantar matsala? Ko dan kana ganin sun gina gidaje masu kyau, sun gina titina, sun gina kamfanoni, ka je ka bincika, za ka samu haraji kaɗai a ƙasashen Turai ya ishe su bala'i. Haraji. Me yake faruwa? Ka ga da cewa da gine-ginen da komai, amma ka ga wani ya ci ya sha ya rasa mai zai kwantar mai da hankali a duniya, amma za ka gan shi yana yawo tsirara da sunan yanci. Dan Allah, baka bincika ba me ya haifar mai da wannan? Abin da ya haifar mai da wannan, saboda rayuwar babu Allah a ciki. Saboda ka ba abin da zai kwantar mai da hankali a duniya. Yanzu fa sai da ta kai yanzu irin Switzerland ba tana daga ciki ma? To yanzu da aka fahimci kisa ya yi yawa ta yadda ba wai wani ya kashe ka ba, mu nan ba matsalar tsaro ba ce take sa wani ya zo ya kashe ka. Lala da kai da wani ya zo ya yi mamaya ya kashe ka, da kai da ka je ka kashe kanka, waye yake cikin haɗari? Wanda ya kashe kanshi. To yanzu sai da ya yawaita a ƙasashen Turai, mutum yana zaune zai wannan yau ya kashe kansa, jibi wancan ya kashe kansa. Ga fa gidajen, ga motocin, ga titunan, ga kamfanonin, amma mutum ya rasa mai zai kwantar mai da hankali. Yau wancan ya kashe kanshi, sai aka zo yanzu an buɗe santoci. Maimakon ka kashe kanka ba a sani ma, to taho a baka kwandishin ɗin yadda za ka kashe kan naka. Wallahi yanzu haka ake a ƙasashen Turai. Sai ka ga mutum ya zo da matarsa da abokinsa, ga ta a gefe tana lallashin shi cewa za ta kula masa da kuliyarsa da motarsa. Likita na mai bayanin yadda zai ba shi gubar da zai sha da ƙarfinta da abin da zai biyo ba in ya sha. Don girman Allah, ina jin daɗi yake a rayuwar da kai da kanka za ka nemi kawai bari ka huta ka tafi? Ina take? Ba take. Sannan sai na ce masa tare da haka, duk yadda kake ganin sun zama haka, akwai wasu hisal ɗabi'u da asali namu ne na addini, amma tare da babu addini suka ɗauka. Ɗauki cika alƙawari, ɗauki amana. Yau duk mutum 10 cikinmu in kai mu'amala ta kuɗi da su, billahi lazi bakwai ko takwas ba za ku wanye lafiya ba. Haka ne? Yanzu ku ɗauki hatta demokuraɗiyyar da ake magana a duniya, don Allah, irin demokuraɗiyyar da ake a ƙasashenmu ita ce irin wacce ake a can? Za ka ga mutumin da yake yana da rauni a can yana iya karɓan haƙƙin shi a gurin mai ƙarfi, saboda tsarin da suka shimfiɗa tare da ɓannar. To tsare wasu hisal, wasu ɗabi'u yana iya sa daga cikin dalilan da ke sa Allah ya iya barin su, ya ɗaga musu ƙafa akan wani abu. Shi yasa Shekul Islam bin Taimiyya ya faɗi cewa daula Allah subhanahu wata'ala na iya barin ta ta zauna lafiya ko da kafira ce idan asasinta akan kwatanta gaskiya aka yi shi. Amma Allah ba zai kyala daula ta zauna lafiya ma ko da da sunan musulunci ne idan asasinta akan zalunci ne. So maganar da muke, masu wannan shubahar suna cewa wai ai ga ƙasashen kaza nan. Na rantse maka da Allah, ana ɓannar da a ƙasashen mu ko a ƙasashen Turai ba a cika yi ba. Yanzu lala ka sha jin ce maka an samu gidan yankan kai da yadda ake cin naman mutane a can, amma mu a nan yankunan namu ana samu ko ba samu? Ana samu. So wannan kenan. Saboda haka mu kanmu wannan ɓannar yanzu a cikin unguwanninmu da wuya ka samu layi ƙwaya ɗaya da yake da wani mutum da ake ganin girmansa a layin yana iya sawa a ko a bari. Dala ba mu lalace ba? To wannan yau a Najeriya duk girmanka wani na iya hawa social media ya kira sunan mamanka da babanka ya dura ma zagi. Ba haka ba ne? To wa irin wannan lalacewar tallan lesbian musulmi, tallan luwaɗi musulmi, tallan kowace irin baɗala, Dan girman Allah, ana irin waɗannan abubuwan. Na faɗa na ce yanzu ba muna karatu ba duk ranar Laraba a nan gurin. Da Allah, yanzu inda akwai gidan kallon ƙwallo a nan area, akwai masallaci, yau ma akwai ku? Akwai yau ku? To ka je ka gani in za a yi ƙwallon tsakanin nan yanzu da maganan Allah ake karanta da ta Annabi da gidan kallon ƙwallo, dan Allah ina zai fi cika? To shikenan, Allah ƙanin ubanmu ne da zai ce a yi abu mutane su ƙi, sai abin da suke so kuma su ga yadda suke so? Wallahi ba zai yi ba. To wannan shine abin da muke so mu isarwa da mutane. A ƙarƙashin wannan muka ce a kalli halin da ƙasar nan take ciki, komawa zuwa ga Allah tare da yin addu'a na cikin abin da zai taimaka a samu sauƙi. Wallahi talaka ya kamata ya gane ba fa mai san shi fa in ba Allah ba. In baka gane haka ba, yanzu kwanan nan da aka zo aka ce an ba da kuɗi don a yi tallafi a sai abinci a rarraba, wataƙila nan gurin da wuya wannan tallafin da aka in ya zo mai a nan gurin, kuma an yi wasu guraren. So abin da muke cewa yanzu, ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya ta ba da sati 2 wai za ta yi zanga-zanga duk Najeriya. To yanzu don girman Allah, so nawa aka sha fitowa zanga-zanga da sunan an zagi Annabi, daga ƙarshe ta bige da kwashe kayan mutane? Tsakaninmu da Allah, an shayi ko ba shayi ba? To zanga-zangar da aka fito da sunan an zagi ma'aiki, wanda suka fito yinta da sunan nuna kishin an taɓa ma'aiki, aka je aka bige da ɗiba kayan mutane. To don Allah ya kake tsammanin in an fito da sunan cewa gari ya yi zafi ne fa? Kaga in ba sa'a ba, kai ana cewa ana raɗaɗi, in wasu suka afko gidanka aka kwashe ma kaya, aka kwashe ma ɗan abincin akwai, ko shagonka aka daka mai wawa aka kwashe kayan, to lokacin za ka gane cewa kai ba sauƙin raɗaɗi ka samu, an ƙara maka raɗaɗi ne. To muna jin tsoron kar a zo a yi zanga-zangar da wasu maimakon a samu sauƙin raɗaɗi a ƙara musu raɗaɗi. Kuma wallahi akwai don duk masu magana zanga-zangan nan suna da magana akan mutane ne kafin a fito. Amma wallahi in mutane matasa suka riga suka fito suka hau titi, to ba kuma wanda yake da ikon control a kansu, sai dai kuma mai zai biyo ba. Zanga-zangar EndSARS da aka aiko ga yadda ta fara da yadda ta yi mai da yadda ta ƙare. So jan hankalin da muke wa musamman matasa, halin da aka shiga ciki yanzu, ku duba ba ku gani a irin wannan yanayin ne. Ai na san ko watanni ba a yi ba, satuttuka ne, yaro wanda bai wuce shekara nawa ba ya zo ya sha ƙwaya ya kashe baban shi. Kuma yaron yana faɗa cewa duk abin da ɗa uba ke yi na alheri a duniya ubansa ya mai, amma daga ƙarshe ya zo ya kashe wa, ya kashe baban. Ku je ku duba, za ku ga a Ƙur'ani abin da ya shafi babin huruf akwai haruffan da suke da ƙarfi, akwai wanda suke da rauni, akwai mafiya rauni. Fa'un tana daga ciki. Me yasa da Allah ya zo maganan cewa in ma ya baluganna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma, me ya ce? Hatta Allah fa da zai yi amfani da magana, hatta harafin sai da ya zaɓa harafi mafi rauni ya yi magana da shi akan haƙƙin iyaye. Amma yau sai a samu ɗa ya kashe wa ubansa, kuma ɗan ya yarda cewa babansa ya sauke nauyinsa a kan shi. Don Allah, al'ummar da aka waye gari ɗa na iya kashe uba, idan mutane suka ga uquba a cikin ta Allah ya musu, ai na rantsi da Allah, Allah ya raga musu ne. Shi wannan dama kisa hadis wala me. To muna kiran mutane, wallahi kada a ji ga Sudan nan, kullum muna ba da misali nan kusa kusa. Daga zanga-zanga rayuwa ta yi zafi, daga kuɗin biredi ne aka ce sai an cire shugaban. Tun da suka ɗauki wannan matakin, ƙasar ba ta ƙara zauna lafiya ba. Daga ƙarshe Khartoum ta zo ta zama kango garin. To duk abin da zai bayu a tunzura mutane a ce su yi zanga-zanga, wacce in an fara ta ba a sanya za ta tiƙi ba, ƙasa ta zo halin da ake ciki, gwamnati ba za ta zura ido ba. Don daga ƙarshe da zaran an fara irin wannan, kun san jami'an tsaro za a zo, za su danna mutane da ƙarfin bala'i. Mafi yawancin mutanen nan wallahi kujerar su ke gabansu ba ku ba, ko ba haka ba ne? Saboda haka wanda duk za a kashe ya tafi lahira zai tafi, amma maganan kujerarsu shi yake wa, shi yake gabansu. Wanda kuma zai tafi asibiti zai yi me? Zai tafi.
Daga ƙarshe a zo a sa doka a ce an hana fita. To sanda kake fitan ma ka je ka bubbugo ka dawo, ya aka ƙare? Ballantana an janyo bala'i, an sa ta mu tashin hankali, an ce an sama, ya za a ƙare yanzu? Da haka dan Allah kiran da muke yi ga mutane, talaka ya san ciwon kansa a Najeriya, ya yi addu'a. Amma wallahi tallahi kada mu ɗauka cewa irin waɗannan rigingimun su ne abin da za su saman mana da mafita a ƙasa. Da wanda suke cewa wai ai ba sa jin wani yare sai wannan yaren. To tun da ake zanga-zangan a Najeriya mai ta canza? Eh? Ƙasa ce muke rayuwa a cikinta sai dai la haula wala quwwata illa billah. Yanzu kwanan nan fa aka buga fa wani fasto, malamin addinin Kirista, shi kaɗai ya dadamu kuɗin ɗaliban shi wajen biliyan 1 da miliyan 300. Kuɗin majami'a ne yakan fata miliyan 1000 da miliyan 300. Kai ka san in musulmi ne, billahi ladi ko su ne ya tsallako daga Saudiya ya ɗibi wannan kuɗin ya tafi, wallahi sai an haura an bi shi. Kuma dan ka gane addinin musulunci Allah ne ke riƙe da shi. Inda Allah din Najeriya wacce santa ce ko mu'assasa za ka same ta da wannan kuɗin miliyan 1000 da miliyan 300? To yanzu wannan fa fasto ne ya kuɗin majami'a ya ɗiba. Da Allah inda kuɗin gwamnati ya samu ba. Eh? Ai kaga sai da hali. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Kuma wallahi galibin mu duk wanda kaga yana zagin baka gwada shi ba ne. Eh? Ka bari sai ka gwada mutum tukunna, bai dan kamfata ba tukunna, sannan za ka gane. Duk wasu da kaga ana ta zage-zagen nan, wallahi kowa bai samu inda zai dan dafe ba ne. Ko kuwa? Allah ya sa mu dace. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Yawwa. Amma dama an daɗe ana ta fama da matsaloli na rayuwa. Yanzu ka koma kana sauraron kasussukan ƙala rayu za ka sha mamaki. A lokacin sai a ce litan mai ta kai naira ko nawa, ko biyu ko huɗu, sai a ce an shiga bala'i. A wancan lokacin batirin coci da nawa ma? Ko sule 8 ne? Nan wasu akwai wanda in shekara 20 da wani ba su ma san sule ba san da aka kashe shi. To a wancan lokacin ba yana cewa wai dama rayuwa fa a wancan lokacin da ake abu siyan kaza, sule kaza, kobo kaza, to tun a wancan lokacin kuka ake rayuwa, an shiga bala'i. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.